بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. كذبت ثمود بالنذر فقالوا أبشرا منا واحدا نتبعه إنا إذا لفي ضلال وسعر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة ترضونا بها باب قائم وزوجا ظاهرا باب النبيين والمرسلين باب عبادك الصالحين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. باب لا يترك بابا إلا ولاه ولا مشكلا إلا حله ولا دقيقة من الدقائق إلا كشفها. وتركنا بها تلك ما قرأنا أو سمعنا أو ألهمتنا أو أوتنا به علينا كلما شئنا وأردنا. وتركنا بها هبة عالية بفضلك وكرمك يا الله مرجو. يا حفيظ يا من لا يقول ما في السماوات وما في الأرض، أجب بجاه حق قدره ومقداره العظيم. يا رب شيء الذين لا بهذا المعطي والجاد به بنظرة تأتي لنا بالزفر. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. Yau Allah ya so za mu tashi aya ta 121 a cikin suratul Qamar, wato inda Allah ka mana bayani akan ainihin azabobi waɗanda suka dinga ba Allah ya dinga aikowa wato ga waɗanda suka saba wa manzanninsu don tasliya ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Daga cikin wannan kuma Allah ya mana bayani yana ko tsoro mu da mai ƙoƙari mu karanta Alƙur'ani kuma mu yi aiki da shi. Inda Allah ke cewa wala qad yassarna al-Qur'ana lidhikri fa hal min mudakkir. Wannan takarari wato takarari ne na ja maka ne don an ƙara hikima ga cewa mun samu sa'a da nasara mu al'umma Annabi Muhammad, wanda ke al'umma da aka ba a samu wannan ba. Mun samu Allah ya san ya tsare muna. Duk mutumin da ya samu Allah ya yassare mai ya karanta Alƙur'ani har Allah ya sauke mai tsare shi har ya san ma'anarsa kuma ya yi aiki da shi, wannan mutumin ya zama cikin mutanen Allah waɗanda Allah ya yarda da su. A sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam sun Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna lillahi ahlina, sai ce Allah yana da wasu mutane mutanen sa. Sahabban suka ce ya Rasulullahi, ma hum ahlullahi wa ina ahlullahi? Wa zalla ya ce ahlullahi hum ahlul Qur'ani, wato hum ahlullahi wa khasatu, wato mutanen Allah su ne ma'abuta Alƙur'ani, kuma su mutanen Allah su ake bantacci wurin Allah. Kaga nan gaba abin da za mu faɗi zuwa ƙarshen sura, kira ga da ja masani ga masu karanta Alƙur'ani su yi aiki da shi, cewa su haɗa wannan matsayi. Dama gidajen makoma guda uku ne: akwai wuta, Allah shi kiyaye; akwai aljanna, Allah shi ba mu; akwai fi maq'ad sidqin inda malikin muqtadir. To waɗanda duk Allah ya kasance Suka zan ahlul lahi na matsayin ina wani fi maqadi sidqin inda malikin muqtadir. Saboda haka masu karatu alqur'ani ya niyya. Allah ya ce wa laqad yassarna alqur'ana, hakika mun sauƙaƙa alqur'ani lizikri, domin ainihin wa'azuwa da shi da kuma tsare shi. Abin mudakkir, ko akwai mai tsarewa? Ina kuke bayina? Ku je ku tsare alqur'ani, ku yi aiki da alqur'ani, don wannan istifham amri ne. Kada samudu bin nuzur, wannan shi kuma wato shiga ne wato a cikin wata kissa bayan wata kissa, bayan mun kare kissa Annabi Salihu, bayan mun kare kissa Annabi Nuhu, yanzu kuma ga kissa wato Annabi Salihu, wanda suke ta za mu shiga akan ainihin a ƙara karantawa al'umma annabi su jiya. Sannan shi kuma wannan da aka sauka ma annabi, shi an sauka masu sana domin a lallashe sa, a farkon da shi wato ga abubuwan da al'ummar sa ka yi masa, shi san cewa abin da aka yi masa abubuwa manzannin da suka suke gabaninsa sallallahu alaihi wasallam. Shi ne Allah ce kan masa hulun nuzur, kamar da ainihin Qurayshawa suka ƙaryata ka, su ma Samudawa wato sun ƙaryata da nuzuri, wato ga ainihin wato mai gargaɗi. A nuzurin da mai gargaɗi jam'u nazir taron naziruna, bi ma'ana munzir, bi ma'ana munzir mai gargaɗi, wato ma'ana sun ƙaryata bil umuri ga al'amurra allati al'amuran nan wato anzarahum biha nabiyyu Salihu, wanda annabin su Annabi Salihu ya yi gargaɗi da hanyar wato gare su, abin da Annabi Salihu ya musu gargaɗi da ita, to shi su ga saboda sun ka kare ta in don lam yu'minu bihi, bai su imani da Annabi Salihu ba, wa yattabi'uhu, don su karyata, don su bi shi. In lam yu'minu bihi, don su imani shi ba, wa yattabi'uhu, ba su bi shi, saboda ba su imani da shi ba, ba su bi shi ba. Abubuwan da ya faɗa musu suna ƙaryata bayan wannan da kuma ƙarshe ya zo suna son su kurmutar da shi, ma'ana su kore shi, sai kuma sun ce mai ya kawo musu aya. Ya ce mai suke so? Suka ce ga duki can, ga can wata wannan duki, abin da muka so yanzu yanzu in annabin Allah kake kuma abin da kake kira gaskiya ne, yanzu na taguwa wannan duki yanzu haila ta kama shi, naƙuda ta kama shi, shi kamar mace mai naƙuda, shi fitar da taguwa, wannan taguwa kuma in ya fitar da ita ta fito da ɗan ɗan gugushi ƙarami mai shan mama, domin kuma mu samu nono sha. Ya ce idan ya ɗaukura imani, suka ce za mu imani. Ya ce to shi kenan. Sai ko ya yi addu'a gaban su, ya ce to kulo. Sai suka zo gaban su ya yi addu'a, suna kallon cewa su wancan dukin, suka ce shi sai suka ga ɗan duki na zaɓe zaɓe kamar mace in ta wani tana naƙuda. Kawai sai dai suka taguwa ta fito da duki, suna ganin taguwa ta fito kus, sai ɗan shi ma ya fito. Da ɗan da ya fito sai ya kama mamanta. To shi na sai ya ce musu ga taguwar da ta zo, amma ba kuma an samu ƙa'ida, an ce wadancan ruwan da kuka sha za a ba ta yini ɗaya, kuma za a ba ku yini ɗaya. Saboda haka ga ta nan gaba. Suka ce sun dai suna nan har yau da suka ƙi imani ga gobe da aka jarabe su da ita, kuma suka ta kai musu ko'ina su sha ruwa yau, in mutum na so na gobe dole sai ya ɗiba ya ajiye. Abin da suka saba kullum sannan mutum ka buƙatar ruwa zuwa kawai ga ya ɗauko. To yau an ce su wanda sha yau, ita aka sha gobe. Duk wanda ka so, duk abin da ka in wanki ka kai, in wanka ka kai, in bi ka kai, yau ka kai ka ɗibi duk abin da ka so wanda za ka yi yau ka yi gobe, don gobe na ka. Saboda in sun ɗiba yau, ita ko gobe ranar ta in ta taho da gaba ɗaya za ta shayi ruwa nan duka. In ta shayi ruwa, su ko gaba ɗaya mutanen gari su zo su dinga zuwa gare su suna samun nono suna amfani da shi. Ana cikin wannan yau da gobe yau da gobe su kai a ce mu yi da ba yi ko wanda bai yi ba, saboda suka sai shi suka shirya. Da suka shirya Shi Annabi Salihu ya fita. Fitar da ya yi bashi nan, sai suka shirya da juna. Dama an shiri, an kwana shiri, an shirya ga inda za a tsaya, ga inda za a tsaya. Sai aka samu mutane suka tattara kowane hanyar da aka sa da tafi. To akwai wani mutum ana ce mai guda ko misali, wani gajere na mai faɗin jiki, mai jajjaye da gani ya kaga alamar shi imani. To shi ne sai ya laɗe hanyar da suka bi, shi ya daidai da inda suka biyo ba, tana biyowa sai ya jefa mata mashi, sai ya jefa mata mashi nan labin ta kayan ka fitar ta ruwa waɗannan jiyojin, sai mashi ne ya kaɗe, sai ta faɗi. Tana faɗuwa sai suka bi nan da gudu, dan nan da suka bi da gudu, su suka kashe shi ba, sai kuka uku, sai shi ka shiga cikin dutse, dutse nan ya buɗe ya shige. To ita da ta faɗi sai suka kama suka yanka, suka yanka nama, kowa ya ce. Wani sake kuda Annabi Salihu ya ce musu, ina tagon ja tago kai kai ku gari ta kai wa gona mun ce ya ga mun da mace, ina ɗanka? Suka ce ɗanka mun bi shi, mun gargaɗe shi, shi ka ya shige cikin dutse ya bace. Ya ce to dan nan da kuka bi shi bai kuka ba? Suka ce ya yi kuka. Ce kuka nawa ne? Suka ce ya yi kuka uku. Ya ce to sura kwana uku a raka. Suka ce kwana uku, ce kwana uku. Ya ce to mi? Suka ce mi a alama? To ran nan da aka nuna abin ran da fara. Ya ce to abin da alama, gobe Alhamis fuskokinku za su yi matsayi, jibiran Juma'a za su jaja ku, ranar Asabar za su bakin girin, ranar Lahadi za a halaka su. Shi ke nan suka zo suka sai sun gani, don har yanzu ba su yadda ba. Ana nan ko da aka tashi ko tashi da safe ranar Alhamis, ya ga fuska da ta fi sosai. Abin su dawo su yi imani, amma ina, sai suka zarce sai sun gani, ba su ga fuskar, to sai sun ga jango. Suka waye gari zuwa kuma da yanzu, suka waye gari Asabar bakin da yanzu, kowa ka gani mutane bakin irin wanda ƙasar gawayi. Ana wayo gari a har sai Allah ya halaka gaba ɗaya. To shi ne wannan Allah ce kai haƙuri ya kai babban suna al'ummar ka, idan ba su bi ka ba haka nan za a yi su. Ƙalu sai suka ce wa ƙalu sai suka ce a basharar yanzu shin mutum ne ku mansubun a bashar da ba shi ma bashar da mansubun addu'a ta fara alal istigani, wato daga istigani, wato a bashar mai da yanzu mutum wato mai da daga cikin wahidan ɗaya, wato su wata ne, wato su wa juna da bashar ne wa mai da wahidan ne su wa juna da bashar da bashar ne li bashar da bashar ne a ce li bashar, sai aka zo da shi wato bashar, ba ce li bashar ba, aka zo da shi aka ce li bashar li bashar. Dan aka sa rabi bi aka da yi kasara, sai aka kasara ai don mi kaya wato ga abashar da can na kaliyu ya suka ce yanzu shi bai mutum ne ko guda a ce za mu bi shi, za mu bi shi ko ba za mu bi shi ba. Isma ba ma nan nan kenan, ba za mu bi shi ba. Wato na tabi'u, wato mu bi shi mu ba sai mu fasara da kuma da beni, wato kafili annasibu mai nazwa lahu gare shi, annasibu mai nazwa lahu gare shi, wal istifhamu, wato istifhamu nan bi ma'ana nan shi da ma'ana korewa, amma na abin da amma na kada ta ya za ku bi shi wa nahnu alhalin mu jama'atu kasiratu, muna jama'a da yawa, ko wato shi ɗaya na da daga cikin mu har a ce mu bi shi, shi wa laysa ba mala'iki na ba. To abin da ma'ana ai la ta kuka ba za ku bi ba, kuka ba za ku mutum ne ku ba mala'iki ba, muna matsayin jama'a da yawa, shi ma shi na mutum ɗaya daga cikin mu, a ce mu bi shi, ba za mu bi shi ba. Allah suka ce idan mun bi shi kenan, ai idan ta ba da muka bi shi, lalle kuka tafi da lalai muna cikin ainihin bata, wato ma'anarsa wa lafi da muna cikin lafi da muna cikin wato Tahiya an sawaba daga barin abin da asawaba, da mun bi shi da mun bace kenan, mun bar abin da asawaba mun ba ka baka ana kiyaye wasu da kuma hauka, da mun zama hauka kenan junun, wato da hauka. Saboda haka sai suka ƙi sa, sai aka halaka su. A wakil turare.
ألقي الذكر عليه من بيننا بل هو كذاب نشر. سيعلمون غدا من الكذاب الأشر. إنا مرسل الناقة فتنة لهم فارتقبهم واصطبر.
Allah madaukakin sarki ya ce sai suka ce wa abul iya da za a iya hamza ne abul iya, abul iya wa tasirin saniyati da tasirin ta biyu ce a ulqiya, a ce a tasirin saniyati a ulqiya, a ulqiya tasirin kenan. Wani kayan alfi da sai ya yi mai nan ma tsakanin musahala da wata zo ainihin ba musahala ba, shi ne ya ce a ulqiya, a ulqiya da ana wata yadda suka fuska biyu wata kuma da kuma barinsa. Ana wata yadda wato suka fuska biyu wata yadda da barinsa. Wato abul iya zikiru shi yanzu za a aiko a wahayi a wahayi a nan da shi mun bai da kayan yanzu ga wane mai kama kaza, ga wane mai kama kaza, ga wane, duk ba a ga wanda za a aiko ba cikin mu sai salihu. Ai dan yau da ba a aiko kowa ba, ba a aiko ga kowa ba sai gare shi. To ƙarya na yi barwa kazabu, ƙarya na yi barba ko shi kazabu makarici na fi kauli a cikin zancen sa annahu ubi da cewa wa an aiko zuwa gare shi ma kira wato abin nan da ya ma kira abin nan da ya faɗa a cikin kuma bayan makarici kuma shi mai girman kai, ga shi makarici, ga shi mai girman kai, wato shi ne mutakabbar da bakar girman kai. Ba ta'ala sai Allah ya ce wato sai ya nuna waɗannan mutane sannu za su sani kada gobe da ɗakin da cikin a gidan lahira madan ka zama mashi shin da su da kan sanu wane ne mai yawan ƙarya? Alkaza su ga zuma da alƙalmi wane da mai yawan ƙarya al'ashir kuma mai girman ka wane ne? Hum huwa shin shi a kan sanu ne ko hum su ne shin shi ko su? Eh, bi ayi wa da ko da ya musu azaba ala takdibihim bisa ƙaryatawa su ga nabiyahu annabin su Salihu Salihu. Inna rusulun naqati kadara Allah ce inna haqiqahu rusulun naqati masu aikuta kuwa muke, wato bukur juna masu duka kuwa muke yana halabati daga balalin kuduki, wato balalin a saka wato duki da masu anu kamar da suka nema, wato masu hishe da muke hishe da nan fitinan wato don jaraba mai hilatar don jaraba na gare su ne na tabbata ko da mujahide su wata ihu Allah madaukakin gaskiya ya ce masali wata ihu ya salihu saurara su uzur ya salihu ai uzur saurari ma hum salihu da me za su aikata wa ma yusnahu bihim su ko me za a aikata da su saurare su. Sai suka saba suka kashe taguwa su kuma Allah ya halaka su. Wasu da kai haƙuri a ɗawon nan badalin min ta'ina wastabir sai aka wastabir wastabir sai aka canza tayi aka mai shi ta sadu aka ce wastabir kai haƙuri, wato an murmush min ta'in ja daga ta'in da ta yi Allah ai isbir kai haƙuri ala azabu su wasu wanda biyu kai dai.
ونبئهم أن الماء قسمة بينهم كل شرب محتضر. فنادوا صاحبهم فتعاطى فعقر فكيف كان عذابي ونذر.
Allah madaukakin sarki ya ce wanda biyu kai haƙuri sannan kuma ka gaya musu annal ma'a ga taguwar da suka nema na an kawo musu, amma can ruwan da suka sha kullum kullum Cewa ruwa ismatun abin rabawa ne, wato makasumu abin kasawa ne kashi biyu bai nan tsakanin su wa bai nan naka tsakanin taguwa. Wa yakun lahum yini ya tabbatar musu, wa yakun yini laha ya tabbatar mata. Abin da duk suke buƙata su yi ranar, in suna wanki su yi, in suna ɗiba su sha, in suna wanka su yi, ko suka su ɗiba, in suka yi wasu ɗiba na gobe su aji domin gobe ba za su ba. Wa yau na shi kuma na yin nata ita ko ranar yin ta ita ta sha ta ƙoshi su ko su ta sha kama nono. Kullum shi ne ana ce kowane sha, wato ma'ana wai kowane rabo na sha irin ma'a na ruwa ko da har wato abin halarto ma'ana ya ɗaurin ƙawo mutane suna halarto wasu, suna halarto ma, wato suna halarto ma, suna halarto masa su mutane shi ne ya wani ne su wanda aka fita ko kamuwa tana halarto ma yau mahayininta. Don haka suna cikin wannan kai wata matan sai suka doge a zalika da haka kullum in suka shaya gobe su, in suka shaya gobe su, suka doge a zalika lam suma mana suma malu sai suka kosa da wannan cewa yini ne suka sha gobe a barka taguwa ita dai da yi su ga su ba za su yadda ba. Ba mu da saboda haka suka kosa ba mu sai suka yi niyya da ƙasar da aka kashe wata kuwa. Don haka suka sai suka shirya, suka yi shiri a je a tare a kan hanyar ta a kashe ta. Suka kira juna wata rana sai suka kira sa ya faru wato abokinsa sunansa guda guda wato ya ƙasar a su kashe ta. Wata ada sai kari tana wani yadda ta sai ba a sai ba takobi ba kara wato ya soki takuwar nan bihi da shi, wato wa kadar soki a zakar takuwar bihi da shi, ai a tana ya kashe ta wa ba ƙasar don dacewa wato lahu ga abin da suke so. Saboda haka da shi da su shirin su ɗaya sai kashe ta. Allah ce to ya kashe ta ku ko kuka halaka su. Na sai ka tambaye shi ce da kuka soke ta shin ina ɗan da suka ce ɗan da ya sheka can ya shige cikin lungu? Ya ce to ɗan nan naka ya kuka ko bai ba? Suka ce ya kuka. Ƙara nawa ya yi ko da nawa ya yi? Suka ce ya yi ko da uku. Ya ce to sura kwana uku halaka su. Allah ya ce to kai ba ka zan ka kana zabi yaya azaba ta kasance wa nuzuri da gargaɗi na ai in zai gargaɗi na lau gare su bil azabi da azaba sauran nuzuli da gabanin saukarsa ai wa za a ya auku ma aukarsa wa bayyanahu sai Allah bayyana azabar da qaulihi da zancen da cewa inna arsalna alaihi.
إنا أرسلنا عليهم صيحة واحدة فكانوا كهشيم المحتضر. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Allah ya ce inna arsalna alaihim sayhatan wahida. Allah ya ce hakika mun sako musu sayhatan tsawa, mun sako sayhatan tsawa alaihi akan su wahidatan tsawa guda, ma'ana tsawa guda kuwa guda Jibrilu ya yi musu kuwa guda gaba ɗaya suka wani suka halaka. Wanda sai suka koma kashi ne murtala, wato kamar yin tukatukin nan za a murtazar, wato a murtazin, wato irin tukatukin nan na mai daga, ma'ana kankan idan mutum yana so shi kiwon shanu ko wani abu, ai zai danga, ya yi danga sai shi samu, bayan ya yi danga sai ya samu hakuka shi a aje. To hakuka da nake ajewa su ko dabbobi in sun shiga suna ci sai su dinga tattakewa, wannan suka tattakewa ana kwashe shi ana ajewa ne. To suka koma kamar irin tukatukin nan suka yi tsawon da aka yi sai ta musu kata-kata. Huwa nabi wato ya ja'alu huwa nabi shi an wanda suke ya ja'alu na liganabihi huwa nabi ma'ana wai a mutazilin nan wato mai daga huwa nabi wannan ya ja'alu da ka sanya yawa liganabihi wato don dabbobinsa ka sanya hajirarsa wato danga shi ne kali.
Wato min ya mishi shajari na ainihin busasshen itace, shi ɗaya ko itace da ƙayoyi da ni sai shi gingina shi kewaye, in ya kewaye sannan sai ya sa dabbobi ciki. To shi sa dabbobi ciki wa shamfil ƙayoyi ya haɓaka hunna da shi kiyaye ainihin dabbobin sa biya a cikin su min da aka daga wani shigar kekeku wasu baya da kuraye wa ma sakada min zalika. To abin da ya faɗi min zalika nan kutaye inda hakin nan da aka ba dabbobi da kiraruwan kararuwan da aka ajewa itace yan kutaye da za su da kawo su tutuki abin da ka faɗi wa min tilka na daga wancan ka wada sabu dabbobin da su tattake shi. To huwa na shi aka ce mutuka shi aka ce wani kadar sirrin Qur'ana Allah ya ce hakika mun sauƙaƙe Alqur'ani lidhikri, wato domin wasuwa da shi kuma da tsare shi. Wa annal mudakkir ma masu tsarewa su yi maza maza su zo su karanta su tsare su yi aiki da shi ji Allah mun sauƙaƙe musu rayuwa. Ya zama qawlu lut bin.
كذبت قوم لوط بالنذر. إنا أرسلنا عليهم حاصبا إلا آل لوط، نجيناهم بسحر، نعمة من عندنا، كذلك نجزي من شكر. ولقد أنذرهم بطشتنا فتماروا بالنذر.
Allah madaukakin sarki ayyukan shi da mana bayanin wata kisa kuma kissa bayan kissa hikima alqur'ani duk waɗannan kissoshin wato tasliya ne ga Annabi Muhammad irin walaƙancin da Quraysh aka yi yau na daban, yau walaƙanci yau daban, na gobe daban, walaƙancin jibi daban, na gata daban. To duk dai Allah na ce mai kai haƙuri. To shi ne Allah ka kawo mai kissoshin annabawa da suka gabata manzanni abin da ya gudana tsakanin su da al'umma su shi tunani al'umma sai abin da ma waɗancan suka yi al'umma sai ba ta yi su ba. Shi tunani don shi ƙara haƙuri da su. To shi ne Allah ya kawo mai kissa annabi Lutu. Shi ma annabi Lutu an sani shi Lutu wato jika annabi Lutu ne ko dan uwa, wato dan uwan, wato ɗana ga dan uwan Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam, Ibrahim Khalili. To amma sai ya zan yana biya Annabi Ibrahim da yake Annabi Ibrahim wancan lokacin shi ba annabi ne, sai dai yana koyo shi yana tare da shi, suna tare da shi sai da suka je shi Annabi Ibrahim ya zauna a Iraki, ya zauna a Iraki, shi kuma ya wuce da suka je wato tare da Annabi Ibrahim ƙasar Iraq. To nan ƙasar Iraq sai Annabi Ibrahim ya isa Falasɗin, sai ya zauna na a Falasɗin. Daga Falasɗin shi kuma Lutu ya koma garin da aka ce masa Lut, shi kuma ya zauna. To shi na cikin Sadum ɗin nan sai Allah ya aiko shi manzo ga mutanen ƙasar Sadum. To waɗannan mutanen su ko Allah ya jarabe su mugun ya jaraba wanda ke tun annabi Adam ba a jarabe wata al'umma da irin abin da aka jarabe su ba har zuwa gare kuma da gare su ba kowa samu wata al'umma da aka jaraba da al'umma abin da aka jarabe su ba sai ga al'umma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya kiyaye mu. To wannan shine an jarabe su da shawar maza, an jarabe da shawar maza da kuma kowace irin ɓarna da kuma wato ina irin mutanen da masu zuwa cikin gari suna zawo suna tuka ya sunansu dan bashi ruwanci. An ga jarabe su da ɗabi'a ɗan bashi ruwanci shi an ɗabi'unsu. To suna cikin wannan sai annabi su sai ya musu wa'azi. To wa'azi da ya musu sai suka ƙi, yayyayi suka ƙi, yayyayi suka ƙi. Sai yau da gobe sai lokaci yayi sai Allah ya turo mai mala'iku. Kafin su iso wurinsa sai suka biya can Falasɗinu suka kai sai na Ibrahim. Sai suka ce mai da ganin su Annabi Ibrahim Ya ga mutane wanda bai saba da su, amma al'adar Annabi Ibrahim dama mutum na wanda Allah ya so ya suwa da baki, ko mutum na wanda Allah ya jaraba da iya gara baki. Saboda haka shina ganin baki sun zo mai, sai ce, a baki girki. Sai ya ce to je su zauna. Kafin su zauna nan nan ya sa gaje aka dawa, aka yanka ɗan maraki, aka mata shi, aka mata shi, aka yi tare aka kawo musu. Da aka kawo musu, ya kawo musu ɗan maraki. A bayan ya kai musu duk abubuwa na gara ya kai musu, to ya shiga cikin gida shi hito, ya shiga cikin gida shi hito. Ko da ya fito, shi na fitowa zuwa ƙofar gida ko baki, sai shi ko maraƙin nan da aka yanke aka ba, sai dai gama ya fito, shi na ya yana zuwa ne, shi na sanda buɗe. Ya ce to lallai akwai magana. Eh, ya ce lallai akwai magana. Saboda haka sai ya isa, ya ce to baki kwa kun zo wurin da halin da shakka za su shige wa nan suka ce kakka damu da mu, kakka damu da mu. Inna ursilna ila qawmi, za mu je wurin annabi Lut, can za mu je. Mu biyo nan kawai ne Allah ya ce mu biyo mai muka bushara, cewa mai muka bushara da matar ka za ta yi. Shi ne kawo. Ya ce eh, ya ce ku bari na so ku ko sai ya cikin gida. Sai ya ce mata ta ke ji abin da bakin da suka ce? Ta ce a, ya ce to bari da faɗa muku rabu. Duk garan nan da muka kai musu, idan ɗan bakin da ce a je a yanke, ta ce ga ce ya koma cikin garbi. Ya tashi, ta ce ya bi, ta ce ya tashi, ta ce babban magana ce, to akwai wanda zai yi wannan. Sun ce yi miki bushara da za mu samu haihuwa ta. Ta ce a'a, sai ta bugi gaba ɗaya abin da ba ta kai, sai ta yi wani ta ce a'a, a tuzun aƙim, tsohuwar karaki. Ya ce to ke dai abin da aka ce ya faɗa miki, kuma ke ga abin da ya faru. To gani abin da ya faru da ta yi al'adami sai aka yi ta kwanta, amma tana mamaki tana da shekara 90 da wani abu, wata haihu ko ta sai lokacin haihuwarta ya wuce da gani, amma an ce mata za ta haihu. Wa bashar na hadi sai haka. Eh, saboda haka suka yi mata bushara, amma sai ta yarda. To ya sake kawo wurin su, don haka ne ya bai kwanta ba, wancan ɗane na za a raya shi, kuma ga an ce su canza ala, kuma ya tabbatar da mala'iku irin haka. Allah bai aiko Jibrilu da mala'iku haka a tsoro lahiya ba kuma lahiya. Saboda haka ce mai ina za kuna? Ya ce za mu je Sadum. Ya ce ku yi? Ya ce za mu halaka wato al'ummar da ta zarfi. Ce za ku halaka su? To tunani shi mai tunan ka sai mutum na uwa, sai ya fara tuna da ɗan uwa ne da iyalai. Don mata ta yi da suke su bayan Allah ka suna daure a wanda Allah ka sanar tsakanin su da Allah. Yana kila Allah ya sanar da shi abin da matarsa take ciki. Sai ce to ya aka yi haka? Dama shi na da mata guda biyu. To sai ya ce musu, a to yanzu ya ga mai ku, shin wai ku ya kuna harka ni da ku ce za mu harka alƙarya? Da ce to kuna harka alƙarya wanda aka aƙalla mutum 100 ko abin da ya yi? Suka ce mutum 100 ko abin da ya yi wanda aka mu'minai, suka ce babu harkawa. Su kuna harka alƙaryar da aka mutum 50 mu'minai ko babu harka? Suka ce babu harkawa. Da na har ya dawo ga ɗan uwa ne, ya ce to kuna harka alƙaryar da har da mutum uku mu'minai a cikin? Suka ce babu harka. Ya ce to kuna harka alƙaryar da aka mutum guda mu'mini, cewa da ɗan uwansa zai ya sani? Ya ce suka ce babu harka. Ya ce to ai biya nuna. Suka ce ai mun san wanda a can ciki, mun san wanda a can ciki, mun san Nuhu na ciki ai. Shi ke nan dai haka ne bai kwanta ba sai sun bauci. Suka je suka isar da abin da Allah ya aiko su. Dama shi annabi Nuhu Allah ya da mutane ne, ya shi abin da dai suka so su yi imani. Sun yi imani, sannan ba su da aiki in banda ɗan bashi, sannan sai lalata tsakanin maza.
Ɗaya ake wannan aikin da suka yi, ya kira su da daddare, ya kira su da rana, kuma wai shi da annabin Allah, wai har masauki ne ana yin wannan ɗabi'a. Masauki ne inda suka sauka da baki ne. Idan baki ne, idan ya yi baki, mata ne shi ita ka zo mutane masu wannan lalata gida ne. Da ya yi baki inda rana na, mata ne sai fitar da hayaki. Da sun ga hayaki na tashi gida ne da rana, sun san akwai baki. In ta ga sun zuwa inda tana sai ta kunna wuta, da sun ga mai da wuta na tashi gida ne da daddare, sun san akwai baki. To wannan ɗabi'a ta yi ta gudana. Sai Allah da iko ne ya sa, sai Allah ya sa Jibrilu ya tai tare da waɗanda abokan da ya dace rikiya ne. Wato yin wannan wato ƙarfafawa ne da azzama haka su, ba wai Jibrilu ya zo da mutane da wato da mala'iku ba don su kama ba a a duniya mala'iki guda na iya halaka ba, bale ɗan gari guda, bale ɗan kabila guda. Duniya gaba ɗaya mala'iki guda shi na iya halaka ta. Domin mala'ikin da wani mala'iki na wanda ya so ya ga abin da ya duba ga ɗan rubaku, ya ga abin da aka rubuta, falalar abin da manoma ka samu, ko ya falalar da abin da Allah ya shirya ku manoma. To ganin wannan falalar da ya yi, sai ya nemi Allah, Allah ni ba ina so in zama manomi, in sauko daga cikin manoma. Allah ya ce, to ai kai mala'iki Jibrilu kake, mala'iki kake. Shi kuma noma wanda daga noma, noma wani aiki na wanda ba a yi sai da zacin jiki, sai da zacin jiki. Saboda haka kana tsammanin asar na ɗauke ka noma ɗin ka ci shi ne da ba haka ce in tana ɗauke ka baka dama. To wannan mala'ikin ko da ya sauko hikahikai ne guda biyu, cikin hikahikai ne masu yawa guda biyu ne ya sauko, wani sauko ƙasa, sai ya diba duk sun baki ƙasa ba su yi ba wa inda za ta ɗauka ne ba zai shi kuma mala'iki guda. To wanda don haka mala'iki guda ya isa ga duniya ba zai sanu. Wannan an aika na duka saboda dai wannan don a an gama abin gare su, sannan don a fitar da wasu don wasu koma irin ɗabi'a. To shi ne ba baƙin da suka zo suka sauka gidan Annabi Lutu, da suka sauka sai mata ta da dalla sai ta kunna wuta. Yan mutanen gari suka gani an kai ganga an ka sheko shina cikin gida, shina shirye ba baƙi gara, ya kawo wuta ya kunna shi ko kawai sai ya jirgin ma ya kulle garka don ya san miya. Amma ina shina cikin gida sai dai gara ke katangate cikin tim da suka yi kasa tim, hankali ne tashi, sai sheko shi tana nan, shi tana nan, ya ce shi wai ku ba ga iya nan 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 ba, in kuna buƙata ga iya nan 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 ba ku aura. Suka ce ai ka san abin da muka sai ya nuna damuwa, shi na cikin nuna damuwa ga sai Jibrilu ya shiga cikin kafin Jibrilu ya ce mai, Lutu, ka kwantar da hankalinka, waɗannan mutane mu ba mutane ba ba lan yasilu ilaina, ba za su iya sadu da mu ba, ka kwantar da hankalinka, mu Allah ya aiko mu da mu halaka. Sai ce alhamdulillah. Ya ce ai yau ya ce mawudu rusubu, wato a lokacin halaka su, wato zuwa alheri yana ke kowa rana ya halaka. Ya ce oh, a gaisa su mu bi gari, ai wai ai da su ta nisa, saboda hankali da ya kai da ya ba ai ta nisa, wai su ba ta nisa ba, ai ta nisa. Sai dai haka ne ya fara ya kwanta, sai ya shiga cikin gida ya gani. So cikin da ya kai sai aka fara cikin baki kai, ai ina gaya maka da suka shiga, duk wanda ya shiga cikin ɗakin da baki, duk wanda ya shiga Jibrilu in ya mare ya sa yake ne ya mare, sai mutane ta gama da iya ne, sai shi zo yana ba shi haka, shi na bugu gina mai tsaya hanya don da ba shi ya kula ya gida, shi na bugu hanya, shi buge nan, shi buge nan, shi buge nan da sai shi ba. Duk wanda ya shiga, duk wanda ya shiga haka Jibrilu ne, duk wanda ya mara da gida mutane sai ta gama da iya, sai ta gama da iya. To shi na wanda a taƙaice kenan da yake kisa tana can cikin Suratul Hud, ta yi yawa can idan ɗan kira ɗaya na aka yi da yake kisoshin zuwa suka yi. To kisa ce bayan kisa, an aiko da wannan kisa don lallashi ga annabi.
Wato mutanen Lutu sun karyata, wato bin nuzur, sun karyata wato al'amurra, wato waɗanda aka gane su da su, ai bil umurin mu'minan ga al'amurra, wato abin da gani lahu gare su ala lisanihi, ga harshen nan annabi Lutu. Inna Allah ya ce haƙiƙa mu arsalna alaihim sa hasiman, Allah ya ce mu aiko musu ne da iska tarbihin, wanda iska na jiwa su bai sa bayan kafa wani sigarar da ya da ba wannan ƙananan duwatsu alwahidi guda ɗaya daga cikin su duka dole ne da kafi bai kai da cika tafiya ba, ɗaya su duka ƙananan duwatsu na ɗaya su bai kai cika tafiya ba. Haka aka dinga ji wasu kamin a halaka su, ko bayan jiwa kai halakawa, kowa sai an je mai sannan sai aka don gaba ɗaya ƙasa, gaba ɗaya ƙasa. Jibrilu ya ana yanke da iyakar nan, ya ana iyakar nan, sai ya ɗaga ta, sai ta ya ta taya ita, sai da ya kai suna jin kukan da karun sama, sannan ya jirgi. Amma ko don ɗayan azaba kowa bai ke ba, sai da aka je shi da duki ne. Waɗanda ba su ƙasar ɗin ɗaya yan garin da sai aka ajiye musu nasu zuwa. Duk wanda bai na ajiye mai nasu duku sai ya zo kwanto ko ƙasa. Duk inda kai je ka to da ka zo bakin ƙasa ka ce a'a, ƙasar da ta sai ga naka duku, sai a je gari sai ga mutu. Haka aka yi, ba a bar ko ƙara ƙasa wanda a cikin wannan in ban da Lutu, annabi Lutu da ya annabi guda biyu, ba wanda shi ta ƙasar da ko guda, su ɗaya sun da ita, su ɗaya. Har mata ta yi ma, har mata ta yi ma haɗa cikin wannan mutane. Sai aka duk Allah ya halaka su, sun gabra wurin Allah. Eh, wani kuma gaba ɗaya aka halaka su illa ana Lutu, sai ya mutane kafin mutanen gidan annabi Lutu. Wannan amma wannan ne mata su ne ya ne mata guda biyu, ba mutane su ɗaya ba haka ba. Wato ana ne illa Lutu, sai Lutu da ƴaƴansu guda biyu mata waɗannan suka taya mu mutane, kuma duk ƙasar da babu waɗanda suka kyauta mutane, amma duk wanda suka zo ba su ci sai su taya mutum to da ƴaƴa na in kuna buƙata ɗan aure muku duk abin da aka yi ku kawo, su ce ai mu innaka la ta'lamu ma nuridu, ai ka san abin da muka nufi, ba ɗaya da muka nufi ba, ba ɗaya da muka nufi ba. Suka ta wace shi, suka ta wace shi. Allah ya ce annabi Lut da ya'ya su dai na jauna mun tsaye da su bisa ne, wato lokacin jijjigi min al-asali, daga cikin jijjigai, ai wakacin su lokacin su bani min yau a cikin daga wani yini gairar ayyana, wato ba a yanne ne ba, wani yini ba a yanne ne ba. Walau urida, da an biyu ne da shi min yau ba daga yini muayyani, to lam ƙasar da an hana masa ba la'annahu don shi ma wato ba ne ma'dul kuma ne sai ma'dul, wato wanda ya zan, wato wanda ma'dul ƙa'ida ta tirahu, wato an sai daga wannan lokacin da la'annahu domin shi la'anna haqqahu, don abin da haƙƙinsa an yi su amala a aikata da shi na ma'aikati ga ma'aifa in har ma ta a lokacin da aka sai zan ba da shi da amma wahal kuma allura wahal ko ursila, an aiko alhasibu, wato wannan iskar mai ɗauke da tsaron gani a ra'ayin nunin ga ainihin mutanen gidan annabi Lutu ko ga jama'an annabi Lutu kai a wannan farko a wani shi ana magana ne wa kulna wa kulna na an masara an istisna'i, wato da istisna'i an awwal da farko kawai da aka mutu shi, wato istisna'i na mutasir mutasir illa ala Lutu, sai mutanen gidan Lutu, cewa su lalle lalle wato ba su shiga cikin wannan ba. Wa ala sani, ga zance na biyu cewa wato wa ala sani, ga ɗan tsauri na biyu cewa ba a aiko musu ba, da annahu cewa shi kenan wato mun ga da istisna'i na mun gani kenan illa ala nunin istisna'i na mun gani don ba su shiga cikin jarabar waɗancan ba. Allah shi ya yi wa in kana min jinsi, wato ko da yake wa in kana tasamma, ko da yake akwai tasamma min al-jinsi, daga jinsi, wato su ba jinsin mutane ba ne, ai jinsin mutane na ko da yake akwai tasamma ne, amma istisna'i na mun gani Wato jazai irin wannan sakamakon najzi muka sakanta ma man shakara, duk wanda ya gode ma al'umma ne Muhammadu, wa huwa mu'minun, alhali kuma dai shi na mu'mini. Aw koko man amana billahi, wanda ya imani da Allah, wa rasulihi, da manzon Allah, wa ta'ala wa Allah da manzon ne da haka da muka nan shi, kamar da muka canza annabi Nuhu da mutanen gidansa. Har yau, har yanzu, yanzu har gaban gobe, duk wata musiba da ta taso, duk mutumin da ya tsaya akan tsoron Allah da biyayya ga Allah da umarnin Allah ya kai ga gaskiya, duk wani duniya ta ɓaci za ta duk wata harka ta taso Allah na yi. Duk wata musiba ta tana da ta taso to Allah na yi mafita. Don a sani wannan ma'anar wannan kenan, ba wai ta tsaya gare su ba, har yau har gaban gobe, duk mutumin da wata fitina ta taso ya ƙi shiga cikin fitinar nan, ya tsaya ga Allah, ya tsaya ga abin da Allah ya kore, ya kai nan, ya ƙi ɗagawa, ya tsaya ya hannu ga abin da Allah ya haɗe shi, ya tsaya da ya kai nan, to wannan mutumin ko wata musiba ta fito Allah na yi maimaita. Allah ka nuna wata ta alheri. Saboda haka abin da ɗaya a bisa gare mu, mu kiyaye dokokin Allah. Kuma sannan mu sani tun daga annabi Adam har zuwa ga annabi Ibrahim ba a taɓa yin wannan, wato waɗannan mutane masu liwaɗi ba, sai zamanin annabi Lutu, mutanen ƙasar Sadum. Kuma waɗannan mutane gaba ɗaya halaka su, ba mutum guda wanda aka saura. To daga sannan kuma ko mu samu masu wannan ɗabi'a ba sai al'umma annabi Muhammadu, sashe daga cikin al'umma, lalatattun mutane daga cikin al'umma annabi Muhammadu suna an ka sama an ka jaraba da wannan musiba. Allah ya kiyaye. Haka saboda haka a kiyaye ta. Kuma shi yasa aka ce saboda kasancewar ta musiba ta in masu yin ta abin da aka so kamar da aka kwa mutanen Sadum haka na aka musu, don abin da aka so haka ka ne. Domin idan ba haka kasuwa sai an waye gari kowa na yi. Idan wani ya yi da wani, shi yasa aka ce duk mutumin da aka kama da liwaɗi da mai yi da wanda aka yi da shi, in dai da yarda kika ko babba na ko yaro na aka yi, a kashe su turka da aka kashe guda a guda, ko babba na da yaro, in yaro nan bisa ga yarda dai aka yi da shi, to da shi da kuma duk abin shi ne da aka ana, saboda idan ba a kashe shi ba, wannan da aka yi shi sai ya yi, wannan da aka yi da shi sai ya yi, har su kai kowa sai ya yi, ko da ƙarfi an ka taushe ka aka yi da kai, kai kuma sai an gane ka sai ka yi da wani, don abin zai zama kamar tsutsa cikin jikin mutum. Shi ma in ya dame shi sai ya zo an yi da shi ko ya zo ya yi da wani. To wannan shi ne sakamakon wannan azaba, ba samu masu yi ba. Sai shi yasa ya zo ga hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk mutumin da kai liwaɗi idan ya mutu bayan awa guda da ruhe shi, ka tafi wurin daular suka zo ne, wallahi ba ka iske shi, sai dai ka iske kamar ki in ba ya tuba. In dai bai tuba sai na yi ake mutu, to wallahi in ka je bayan awa guda da ruhe shi, wallahi ba ka iske shi. Wallahi za ka iske a yi ƙasa a nan gudu da shi, za a ɗauke shi, amma ba ta yadda da kawai da kawai ne za a iskewa. Ai da yawa wata shekara masu harkar makabarta sun taɓa ce muna an a wani gami ya hude ko da aka zo ne likawani ɗaya akwai babu. Muka ce sun san kowane da sun ce wata da sun san sani sai a fi san sanin nan, wallahi ana iske da liwaɗi. Saboda haka Allah shi kiyaye mu daga wannan mugun abu. To yanzu shi na wannan mugun abu har shedan ya shige mutane, har shedan yanzu ya shiga cikin mutane sun zan shedannu. Wai har mutane na aƙida idan kana son mulki sai ka yi liwaɗi ka samu, idan kana son kuɗi sai ka shiga wannan sana'a ka samu. Yanzu sun kai wajen har ƙungiya gare su mai ba su kariya, har ƙungiya gare su mai ba su kariya. Ko da ba su san ka ba, yanzu kai liwaɗi aka ba, in dai an kai ga wani hukuma da wannan magana, ba ka wata guda wannan magana ta ƙare. Kai wanda ku wanda so kai kara an ga an yi wata ƙungiya ta shigo an biya wannan komai aka biya an biya sallah. Wannan karisatul kubra, wannan babban musiba ce, Allah ya kiyaye. Allah ya mana maganin wannan. Allah ka mana maganin wannan, Allah ka kare mu. Allah ka ba mu shugabannin mutanen kirki. Allah ce ni mata mai ne kazalika najzi man shakara. Duk wanda ya gode ma Allah da ni'imar da ya yi masa, misali mu yanzu akwai ni'imar da ta mace ga mutum? Ni'ima babu kamar Bar abin da kika jin daɗi, ka zo inda kika jin wari, ai ta lalace. Eh, ai ta lalace. To wannan ni'ima duk wanda ya riƙe ta har gaban gobe, wallahi Allah na kare shi da musiba ko wace iri ta. Allah ka kare mu don alfarma Annabi Muhammad. To kaji yanzu an ce har aure suka yi, kuma an ba da dama har ma ko Najeriya ana kwanaki ai ta tunani wai ana so a kawo wata ƙungiya, in an shiga cikin wannan team za a kai wajen Najeriya ma za a ba da dama a dinga auren jinsi. Namiji in shi na so shi aure namiji, mace in tana so ta aure mace. Wannan wai za a ba da dama, amma dai ba a ba su ba, kuma Allah ba zai bari a ba su ba sai bayan mutuwar irin da kuma manzo Allah, sai bayan mutuwar ce, sai ya zan ƙasa. La su ba wani kul, ba la su wani kul la ilaha illallah ko Allah Allah in Allah Allah ya sa mu dace. Ni'matan min indina kazalika kullu mithlu zalika jazai najzi man shakara. Man shakara a qabila wanda ya gode ma ni'imomin mu, wa huwa alhalin shi mu'min, shi na mu'mini, aw ko man amana billahi wa rasulihi, wanda imani da manzon Allah, wa da ma yusra wa la kada azaru ba ka satana. Bismillah. Abin da kuka yi daidai, Allah shi ba mu lada. Abin da muka kuskure kuma Allah shi yaye muna. Allah shi gafarta muna.
Amin.
Allah shi gafarta mu uwayen mu.
Amin.
Allah shi gafarta mu malaman mu.
Amin.
Allah shi gafarta mu dukkan musulmi.
Amin.
Allah ya yarda muka taru nan ga Allah shi kara mu da salama.
Amin.
Allah shi kara mu zuwa junan mu barka.
Amin.
Uwayen mu da malaman mu da aka samu da wannan hanya, Allah ya saka mu da alheri.
Amin.
Allah ya gafarta muna.
Amin.
Allah ya gafarta mu uwayen mu.
Amin.
Allah ya gafarta mu malaman mu.
Amin.
Allah ya gafarta mu dukkan musulmi.
Amin.
Allah muna roƙon ka wannan wata mai alfarma. Duk alherin da ake ciki Allah ka muna Allah cikin sa, Allah ka muna cikin samu.
Amin.
Duk sharrin da aka gudu a cikin sa Allah ka nisa da mu gare shi.
Amin.
Allah ka kiyaye mana imanin mu.
Amin.
Ka kiyaye mana mutuncin mu.
Amin.
Ka kiyaye mana lafiyar mu. Ka kiyaye mana dukiyar mu.
Amin.
Ka kiyaye mana garuruwan mu da gidajen mu don alfarma Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya Allah, muna roƙonka Allah ka shirye mu da shugabannin mu na ƙasar.
Amin.
Allah ka shirye mu da su.
Amin.
Allah muna roƙonka shugabannin mu, Allah ka azurta hanya wanda za mu tafi kokar da mutane da dukkan mu.
Amin.
Allah muna roƙonka Allah ka shiryar da su zuwa ga adalci.
Amin.
Allah ka shirya da su zuwa ga shirya da adalci.
Amin.
Mutanen kirki cikin su Allah ka ƙara musu.
Amin.
Wanda ba su da kirki kuma Allah ka taimake su.
Amin.
Allah ka taimake su, Allah ka taimake su.
Amin.
Kuma farkon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Amin.
Allah wannan kasa ta mu duk da cikin musibu Allah ka bar maganin su.
Amin.
Allah ka ba mu malaya, ka ba mu kwanciyar hankali.
Amin.
Sauran ƙasashen musulunci.
Amin.
Allah muna roƙonka Allah wannan tsadar rayuwa ta yi yawa a cikin wannan ƙasa tamu da sauran ƙasashen musulunci, Ubangiji Allah ka bar maganin ta.
Amin.
Allah ka bar maganin ta.
Amin.
Allah ka kawo mana ƙarshen sa.
Amin.
Don alfarma Annabi Muhammad.
Sallallahu
Allah ka ba mu da lafiya, ka ba mu kwanciyar hankali.
Amin.
Don alfarma Annabi Muhammad.
Amin.
Allah ka sauke wa kowane mu abin da ya ta hanya ce da Allah ya gode.
Amin.
Don alfarma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji Allah masu sana'o'in mu da masu ayyukan mu ko waɗanne iri, kowa Allah ya buɗa mai alheri a kan sana'a ne.
Amin.
Allah kowa ya buɗo mai alheri a kan sana'a ne.
Amin.
Ubangiji Allah ka ba mu abinci mai yawa. Ka ba mu kwanciyar hankali, zama lafiya.
Amin.
Ka ba mu ƴaƴan itace da ƴaƴan dabbobi masu yawa.
Amin.
Ka kare mu ga kowane cikin musiba.
Amin.
Don alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah muna roƙonka ka shirye mu da ƴaƴanmu.
Amin.
Sauran ƴaƴan musulmi.
Amin.
Ƴaƴan masu neman ilimi na addini da zaman Allah ka taimake su.
Amin.
Allah ka ba su nasara. Allah ka ƙarfafa su.
Amin.
Ka ƙarfafa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah muna roƙonka bayan ka wanda suka taimaka mana da wannan aikin duk inda suke Allah ka san su. Ubangiji Allah ka biya bukatun mu da namu.
Amin.
Bukatun mu da kuma suna alheri Allah ka biya mana gaba ɗaya.
Amin.
Na sharri Allah ka juya ka maishe shi alheri ka biya mana.
Amin.
Don alfarma Annabi Muhammad.
Sallallahu
Allah ka gyara halayen kuma gyara halayen shugabannin mu.
Amin.
Allah ka sa shugabannin mu to su zama mutanen kirki.
Amin.
Kuma Allah ya sa mu zama mutanen kirki.
Amin.
Allah ka daidaita tsawainiyar zaman mu.
Amin.
Ubangiji Allah ka ba su da adalci.
Amin.
Ko Allah ka ba su iko yi musu da'a.
Amin.
Don alfarma Annabi Muhammad. Masu jin saukar jama'a cikin su Allah ka ƙara karwa su.
Amin.
Waɗanda ba su jin saukar jama'a cikin su kuma Allah ka shirye su.
Amin.
Don alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Ya ɗan da ba su da aiki suna da bukatu ranar da sana'o'i babu aiki Allah ka ba su ayyuka.
Amin.
Allah ka ba su ayyuka. Allah ka ba su ayyuka. Don alfarma Annabi ka da Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yan uwanmu da ba su da lafiya duk inda suke, Allah muna roƙon ka, Allah ka ba su lafiya. Allah ka ba su lafiya. Allah ka ƙara musu lafiya. Allah ka ƙara musu lafiya. Shugabannin mu da musulunci kuma Allah ka taimake su. Masu lafiya su Allah ka ƙara musu. Wanda ba su lafiya, Ubangiji Allah ka ba su lafiya. Don alfarma Annabi Muhammad, yan uwanmu waɗanda a cikin halin tafiya ko waɗanda a wurin halin da yake, Ubangijin Allah muna roƙon Allah ka ba su nasara. Allah ka ba su nasara. Ka sa su samu nasara duk inda suka je. Su dawo gidajen su salimi da galibi. Ya Allah muna roƙon ka, yan uwanmu da aka tare da mu waɗanda ba su da lafiya, Allah ka san damuwarsu. Ubangiji Allah ka yaye musu damuwarsu. Allah ka ba su lafiya. Allah ka ba su lafiya. Allah ka ba su lafiya. Wanda da lafiya kuma Allah ka ƙara mana. Don alfarman Annabi ka ne Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya Allah muna roƙon ka biya bukatun mu zahira wa batina. Ka biya bukatun yan uwanmu. Ka biya bukatun masoyanmu. Allah muna roƙon ka bayan ka da roƙon don su addu'a duk inda suke, Allah ka biya bukatun mu da nasu. Allah mu duka da muka taru nan ga yaran mu da manyan mu, Ubangiji Allah ka biya bukatun mu. Allah ka biya bukatun mu. Allah ka biya bukatun mu. Yaran waɗanda a nan suna cikin halin karatun Alƙur'ani da sauran karatuka da ilimi, Ubangiji Allah ka ƙara taimakon. Allah ka ƙara taimakon. Allah ka ƙara taimakon. Allah ka biya muka dukkan bukatun mu. Don alfarman Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk wanda ya zo na Allah ka san bukatarsa. Allah ka biya bukatun mu da nasu. Allah ka biya bukatar kowa gwargwadon bukatarsa. Duk abin da muka so Allah ka san, Allah duka muka biya muna. Wanda muka sani da wanda muka sani ba duka Allah ka biya muna. Allah muna roƙon ku gyara halayen mu, gyara halayen ƴaƴan mu, shirye mu da su da sauran ƴaƴan musulmi. Don alfarma Annabi Muhammad. Don girman saukar da Alƙur'ani, don girman saukar da Alƙur'ani. Don alfarma Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmi Allah. Salatu da'imatan bi dawami mulki Allah. Wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun ala al-mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Malam, abin da ka roƙa mana duka Allah shi karɓe shi. Allah shi ƙara taimakonka. Allah shi ƙara maka basira da hikima. Kuma Allah shi raya gidanka. Allah ramma, Allah ya saka maka da alkhairi. Wallah da samu cikin wannan wata ta azumi ta iyautawa da gafartawa da rahama, Allah ka samu na cikin wannan samu. Kuma Allah muna roƙonka, marigayenmu da aka hannunka, Allah ka yi musu rahama. Mu kuma Allah ka yi mana arzikin cikawa da imani. Allah ka gyara mana duniyarmu, ka gyara mana lahirarmu. Shugabanninmu Allah ka riƙa hannunsu, ka yi musu jagora. Allah ka ji baki ɗaya. ربنا تقبل منا بحق لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Sai an tawo.